Dara kika cutar da shi, kuma ni ne wanda zan iya salwantar da rayuwata a kanki. Amma sai gashi kin mai da rayuwata tamkar ta kiyashi. Kika mai da ni wani gaula wanda ban san abin da nake yi ba. Kuma kar ki manta ni ne wanda na yi amfani da kwakwalwata na haɗa ki da Salisu Yara har kika aure shi. Kika taka matattakalar arziki wanda kika shiga wata sabuwar rayuwa ta daula. Kuma ni ne wanda yanzu kika tsaya a gabana kike tambaya na ko ni waye. Ai sai ki tambaye ni ma yaya aka yi aka yi ni. Akwai wata sabuwar tambaya? Okay, I'll call you later. Ya aka yi ne?
Me labari?
Labari ai yana gurin ku.
Okay. So na zo ne nima akan a fitan min da shiyata.
Shiya?
Kwarai kuwa.
Kamar na me kenan?
Baka san abin da yake faruwa ba kenan.
Eh, sai ka mun bayani.
Shugaban jami'an tsaro da ka tura Zahiya take soyayya da shi. So kar kai tunanin ban abubuwa da suke faruwa take aiko ma da bayani ba. Saboda haka ni ma yanzu na zo ka san yadda za ka yi.
Haba soyayya. Ya kake nema kamar yadda ni wani ƙaramin ƙaramin yaro? Wannan abu fa ni na wasu kaina stroke. Kai fa namiji ne. Kai baka ji kunya ba? Kai ma ka je ka nemi na kanka mana. Amma ya za a yi sai da na zunguro dami sannan kake so ka ɗauke?
Ke, haka ka faɗa? To ban gaya maka wani abu. Duk abin da kuka yi ka tabbata ka yi shuka a idon makwarwa. Amma tun da ka yi, yanzu ba ni da kai. Ka ga tafiya.
Ji mana. Haba soyayya. Kai abokina ne. Wannan abu ba wani matsala ba ne a gurina, kwantar da hankalinka. Kaga yanzu muna kan processing ɗin wannan abubuwan ne. Amma idan abu ya nuna a hannu, kai da kanka zan yi za ka yi dariya. Ba shi ya kake so ba?
Shi ya nake so.
Ka samu, kwantar da hankalinka. Amma ni dai abin da nake so da kai.
Wannan ba matsala, kar ka damu.
Shikenan. Za ka samu shiyarka.
Alƙawari.
Zan zo in same ka har gida. Kwantar da hankalinka, a gaida gida.
Ka cika alƙawari. Me labari?
Haƙiƙa kai abokina ne. Kuma yanzu ne na tabbatarwa cewa zahiri kai mai ƙaunata ce.
Tabbas.
Saboda a zamanin nan duk mutumin da zai rufa ma asiri, to wallahi ba abin yarwa ba ne. Shi ne ni ma na yi tunanin cewa ya kamata in cika ma alƙawari. Maganar shiyarka da kai mai tsoka. Ko kai shi ne na kawo.
Assalamu alaikum. Ya gajiya? Ya gida, ya aiki? Ya aiko ka ne?
Eh to, sai dai mu ci gaba da yin haƙuri.
Shi ne na ce ya aiko ka ne?
Ke dai musulma ce, kuma kin yi imani da Allah, kin yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau.
Suhail dai Allah ya mai rasuwa. Domin an tsinci gawan shi jiya a bayan gari.
Me kenan, nawa ko kuma wanne?
An tsinci
Ka gwada wasu shago a gari, wasu shago suna ta neman ka. Ka yi tunanin fa ni nake turo su shago suke neman ka. Yau kuma gashi Allah ya haɗa mu da kai.
Kai, saurare ni ka ji. Idan ka ga namiji yana gudu, ba ya zama lalle ya gudu dan tsoro ba. A'a, wataƙila ya gudu ne saboda gudun abin da zai kai ga.
Ya aka yi?
Lafiya, wallahi dama ina neman ka.
Okay.
Akan wani assignment ne da aka bani. Nake so ka ɗan briefing ɗina.
To sai da mu bari sai gobe. Ko ba ka tunda na san gobe kima kina da enough. Dama kuma ina son, dama ina son ne advising ɗinki.
Ina ganin gobe I'm free.
Ya kamata a ce a yanzu kin fara fita kina ɗan practice. Duk wayannan samari da ƙawaye duk ki fita da su. In ba haka ba sai lokaci ya ƙure baki san ya ƙure ba.
Yanzu ai na nutsu, duk abin da kake tunani na fita da shi.
Don kika dakata samari da wannan ƙawayen naki sai lokaci ya zo ya ƙure miki ma baki san abin
Ai wallahi yanzu na fita da
To, ina jin ka.
Allah bai. Mu dai student ne a nan jami'ar Bayero. Muna karantar mass communication.
Na.
Wannan course ɗita ce tana cikin problem wanda ta fita kwana biyu practicing, tana fuskantar matsaloli wanda gaskiya abin is very worst. Shi ne na ce ya kamata mu zo mu sanar da kai. To amma ko menene yallaɓai tun daga ka tare muke.
Wato abin da ke faruwa shi ne, akwai wata rana ko irin zagayawa da na zagaya sai na ga wani yana kisan kai. Kisa, kuma ina da ɗan kyamara ta a hannu sai na ɗan ɗauka. Wato ni ban ɗauki maganar ma serious ba saboda ina ganin maybe ba za a iya samun shi ba. To, coincidence, bayan an kwana biyu da na sake bi ta wurin sai na ƙara ganin yana the same wannan kisan kai. To shi ne na samu course mate ɗina ɗin nan na mishi bayani, sai ya ce gaskiya ya kamata a samu hukuma don bai kamata a bar shi haka ba. Tunda dai har na kama shi sau biyu, to kenan aiki.
Na ɗauka yana nan, ya ce mu zo da statement.
Wato irin wannan abubuwan da suke faruwa a kwanakin nan gaskiya sun yawa. To amma ba a kawo min gaskiya wanda yake mai tsauri kamar wannan. Amma wannan tunda har kin ɗauke shi, ba wani abu. Za mu sani da za a yi. Ah, hello, Sergeant. Ka buɗe min review room. Okay. Yanzu abin da za a yi, za mu je da ku a ɗauki statement. Okay.
Abokina? Ko? Na gajiya. Kana huta ne? Ina yayarka tana nan? Tana cikin gida ne? Ta sanu? Ya ma sunanta?
Ashfat.
Ashfat. Kana number wayanta? Allah?
080 55 60 55 7.
080 55 60 55 7. Very intelligent boy. Za ka ci biskit? Allah? Yawwa, Ashfat.
Hello?
Hello? Ashfat.
Wa ke magana?
Wallahi mai neman ki ne.
Waye mai nema?
Kin san abin da nake so da ke? Kin san halin yanzu ma wa nake tare da shi?
A'a, sai ka faɗa.
Ash. Ash, zo magana da
Hello, auntie.
Hello, Hashir. Hello.
Kin ji ko? Okay. To ki saurara da kyau. Ki saurara abin da zan gaya miki. Duk wasu evidence da suke da su a kaina wanda ya indicating irin mugayen laifukan da na aikata. Ina so ki tattara su. Ki kawo mu. Eh, ina ganin ba wani guri ai da ya fi dacewa mu haɗu da ya wuce fan shekara. Ai kin san gurin ko?
Na san fan shekara.
Mu haɗu a gurin gobe da safe. Sannan kuma ki saurara. Ina so in yi warning ɗinki. Kas ki kuskura ki sanar da jami'an tsaro.
Ba wanda zai ji, kar dai kawai ka taɓa shi.
Idan kika sanar da su a bakin ran Ashir. Ina fatan kin gane.
A bakin ransa. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau me zan gaya mummy? Kuma wannan abin duk na san dalili na ne.
Assalamu alaikum. Zayya. Daga ina yake?
Ta je gidan maƙota ne an yi baƙi.
Na baki izini ki je gidan makota?
Kai haƙuri.
Kin fita a gidan nan ko masu gadi ba san da kika je ba. Wannan wani irin abu ne haka?
Kai haƙuri.
Gaskiya kar ki sake irin wannan abu.
Ka ci abinci.
Ni. Da kun san ki shi ne suka ya dalle ni. Ya sa duk jikina na ciwo ba magani. Bai bai karki min dan a gare ki na tanadi, na tanadi, na tanadi mai ɗorewa.
Tunani yake sa hankalta a bar kwalbati. A hau gaskiya a guje ƙarya ni ce ukuti. Ka ɗauke ni mai kyan niyya na zammar ati. Na dace da mai nunan ƙauna a hakikati. A hakikati. A hakikati ba warewa.
Ke na ƙauna sam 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 ke nake hari. Zo da bajinta sam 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 kai da ke kyaluwa. Zo mai suna, zo mai suna ke nake zira. Ke na fi ƙauna wallahi sun bani boyuwa.
Ya daga nan mai suna yau dai ka yi jinkiri, shi na so ƙauna yau ni dai ba ni ƙwaruwa. Ba ni barin ƙauna so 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 ba a kankare, wanda yake so na shi kullum ba shi ɗimuwa. Ba shi ɗimuwa. Ba shi ɗimuwa.
Silar arziki shi ne riba ga mai tanadi.
Zaman arziki ƙaunar juna ne shahidi. Karke ni so na hakika don hamidi.
Wakafi cikin launin so ki sanadi, sanadi, sanadi mai warewa, warewa, warewa.
Matattakala mayin soyayya shi rabo bai kaucewa.
Matattakala muka hau muka taka san mu yayi ɗorewa. Tattakala mayin soyayya shi rabo bai kaucewa.
Matattakala muka hau muka taka sanni yayi ɗorewa.
San mu yayi ɗorewa.
Sanni yayi ɗorewa.
San mu yayi ɗorewa.
Sanni yayi ɗorewa.
Malam Bashir.
Kamar yadda ka riga ka sani, matarka abokiyar aiki na ne. Kuma ni ba wani abu da ya taɓa shiga tsakanina da ita illa mutunci da abokantaka irin na yau da gobe. To amma wani abin mamaki shine bayan kun yi aure yanzu sai tana nuna min ni in neme ta. Ni kuma nunin mata gaskiya ba zan iya aikata wannan abu ba. Ko da yake addinin mu ma Allah bai yarda da wannan ba. Sannan ni ba zan iya cin amana.
Matata?
Ƙwarai da gaske.
Biri ya yi kama da mutum. Malam Bashir, in ba za ka damu ba zan saka wani aiki.
Wani irin aiki?
Ina so ka zama ajalin matata. Na san za ka iya. Saboda idan ba za ka manta ba, ni ina da aiki a kanka, ina da bincike a kanka, domin ina da evidence akan abubuwan da ka aikata. Saboda haka wannan ma za ka iya aikatawa.
Haka ne, ban ƙi taka ba. To amma duk da haka, za ka ban 500,000?
An san ba su fi ƙarfinka. Wannan mai sauƙi ne. To ya kake son aiwatar da aikin? Gobe misalin ƙarfe 9 bana gida. Za ka iya zuwa ka aiwatar da duk abin da ka yi niyya.
Shikenan. An gama. Allah ya sa mu dace.
Hakika Salis, ni mai laifi ce a wajenka. Amma kunya ba za ta iya bar ni in iya neman afuwa a wajenka ido da ido ba. Bashir saurayina ne, kuma shi yasa na kasance da kai domin na cika masa burinsa har na aure ka. Salis, a zamana da kai na aure, na gano hakika kai ne wanda ya cancanta da na kasance da shi domin ka cika masoyi na gari. Ina neman afuwa a gare ka Salis na tsawon watanni 4 da baka kusance ni ba. Wannan kwa laifi ne babba a wajen Ubangiji. Mai gidana, ka yafe ni, ka min afuwa, ka gafarce ni.
Haƙiƙa kin tabbatar min cewa kina ƙaunar ɗan uwanki. Amma ba wannan ba ne da ina fatan kin zo min da evidence.
Evidence!
To lallai yanzu ka tabbatar min da cewa kai masoyi ne, tunda har ka zo saboda ka ceci masoyiyarka. To amma ba wannan ba ne damuwa. Ina fatan ka zo min da 'ya'yan banki.
Ai ina ganin 'ya'yan banki ba su wuce ni da na zo da kaina ba. Ni ma 'ya'yan banki na zo ne kuma ga daga in same ka a matsayina na namiji, domin kai ma namiji ne.
Kar ka manta, kai jami'in tsaro. Idan kana so ka tabbatar min da cewa aikin nan da aka ɗora ka ka cancanta, to ka cire duk wani makami da yake jikinka. In ya so kai facing ɗina man to man, sai ka tabbatar min da cewa kai zahiri, kai jarumi ne.
Ba komai a jiki.
Auntie, auntie.
Okay.